Huɗubar mu tana magana akan illoli na riba. Wato, ƙasa ta shiga halin da ake ciki kuma kuɗinta kullum karyewa yake na baya, wahalhalunta kuma ƙaruwa suke. Duk abin da ka taɓa jiya, watakila gobe gaba zai, saboda lalacewar kuɗin mutane. Amma hankulan mutane bai koma akan cewa mutane suna ta'ammuli da riba a cikin kasuwanni, kuma suna ta'ammuli da riba a cikin bankuna. Sannan ita kanta ƙasar tana cewa bashi suka ne na ruwa, kuma ta sani. Wadda wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ba zai afuwa akan wannan ba in ba daina aka yi ba. Na yi muku rantsuwa, duk bala'in da muke ciki riba ce ta jawo ta. Wannan basussuka da ake ta ciyowa, mun ƙulla yaƙi ne da Allah, shi kuma ya ƙulla yaƙi da mu, zai tozarta mu kuma zai ƙasƙantar da mu. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ba za ta yi wa mutane daɗi ba, ko ma'aikatan bankuna, ko 'yan kasuwa, ko wasu mutane. Amma wannan ita ce illa babba wacce Alƙur'ani ya ba da shaida, kuma manzon Allah ya ba da shaida a kanta, kuma dukkan bayin Allah nagartattu sun tafi akan wannan. Babu ƙasa da take ci da gangan. Idan kun kula, bashin nan da ruwa kuma kullum ciyowa ake, kuma kullum ba a fita daga fitinar da ake shiga. In dai gaskiya za a fara, da central bank, da ƙananan bankuna, da 'yan kasuwa, da masu ba da bashi da ruwa, duk waɗannan su ne bala'o'i. Allah ya ce ko kun tara kuɗin, komin yawansu, zan shafe albarkarsu. Ƙarara ya fito da sunansa ya magana, ƙarara Allah a cikin Alƙur'ani, ƙarara ya ce wallahi zan shafe albarkarta, kuma ba za ku ji daɗin dukiyar ba. Yanzu sai ku gaya mun yawan kuɗin da kuke da su, me amfaninsu? Me suka rage muku na wahala? Wani asiri suka rufa muku? Sannan ƙasar ta ɗauki fagen za ta zama baiwa ga wasu ƙasashe. Masana sun sani, masana sun sani, ba wai ba su sani ba. Nan gaba kaɗan wallahi ƙasar durƙushewa za ta yi idan ba a yi sa'a ba. Nan gaba kaɗan albashi ma sai ya gagari mutane. Dama miliyoyin wasu ne ba su amfana da albashin. Masu aikin gwamnati ne suke amfana da albashin. Su ma nan gaba kaɗan in an yi wasa za a durƙushe a daina biyan su. Ko kuma a dawo a yi wata 3 ba a waiwaice ku ba. In an biya education, a ce wani watan a biya wasu. Shikenan ku ku jira bayan wata 3 a sake waiwaye ku. Akwai matsala jama'a, akwai matsala. Ni dai zan faɗa, akwai matsala. Masanin tattalin arziki da yake inkarin mu yana musun mu, ya je ya ta yi, amma na tabbata akwai matsala. Wallahi akwai matsala. Wallahi billahi akwai matsala. Ƙasar nan tana fuskantar matsala iyaka, kuma iya gaskiya muke magana. Bari mu ji illoli wanda Allah ya ƙirga akan ƙasar da take cin irin wannan bashi da ruwa, da kasuwancin da yake bashi da ruwa, da yake da ta'ammuli da riba, da masu bashin su ba da 1,000 a ba su 2,000, da wane ne duka. Kowa ya saurari bala'in da zai same mu. Wannan ita ce gaskiyar magana. Allah ba zai fasa ba. Wallahi ba zai fasa ba in ba tuba aka yi. Wallahi. Saboda haka iya gaskiyar magana kenan. Kowa ya shirya ma kansa, akwai bala'in da yafi wannan yana zuwa. Wallahi akwai bala'in da yafi wannan muke ciki yana zuwa. Sai dai in an tuba an daina. Godiya ta tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna neman shiryarsa, muna neman tsari daga wajensa, daga sharrin kayukanmu, daga kuma munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, babu mai batar da shi. Wanda ko Allah ya batar da shi, to babu wanda zai shiryar da shi. Muna shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah guda ɗaya. Zan muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Allah ka yi tsira da amintaswa da albarka a bisa bawanka Muhammad sallallahu alaihi wa sallama tare da alayensa da sahabbansa. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoro, kada ku mutu sai kuna masu miƙa wuya zuwa ga Allah. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah Ubangijinku da ya halitta ku daga rai guda ɗaya.
Ya halitta daga wannan rai ɗin, wato mata ga wannan rai ɗin. Sannan ya fitar daga waɗannan rayuka guda biyu ‘ya'ya mazaje da mata masu yawa. Ku ji tsoron Allah wanda kuke roƙonsa, kuma ku ji tsoron yanke zumuncinku. Allah ya kasance mai lissafi da saurare da abin da kuke aikatawa, yana ganin ku. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah kuma ku faɗi magana wadda ta dace. Allah Tabaraka wa ta'ala zai kyautata ayyukanku kuma zai gafarta muku zunubanku. Kuma wadda duk yayi ma Allah da'a, yayi wa manzon Allah da'a, to babu shakka ya rabauta rabo mai girma. Al'ummar musulmai, babu shakka dukiya ita ce ƙashin bayan rayuwa, kuma ita ce take tallafa ma dukkan rayuwa. A wajen musulunci kuwa ya sanya ta ita ce wasila da take biyan bukatun mutane, kuma take sauƙaƙa al'amura na rayuwa. Amma kuma dukiyar ba ita ce matuƙa ba, Allah shi ne matuƙa. Wato ba ita ce abar gwaninta ba, Allah shi ne da gwanintarsa. Ta yadda ɗan adam yake iya ƙarar da rayuwarsa a wajen tara dukiya ya kuma wahala domin tara ta. Amma sai Allah ya ga dama yake sa albarka ciki, kuma sai ya ga dama yake amfanar da shi ita. Ɗan adam yana kutsawa cikin abin da bai dace ba domin samun jin daɗin rayuwa saboda dukiya. Wani ya nema ta hanyar halal, wani ya nema ta hanyar haram. Musulunci ya sanya kyakkyawar kiyayewa da manufa mai kyau. Wannan kuma yana daga cikin manufofi na shari'ar Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda yake kiyaye al'amura domin ci gaban ɗan adam. Sannan musulunci ya yi hani akan dukkan wani aiki ta kowace irin hanya da za ka yi aiki ka samar da kuɗi ta hanyar haram, ya hana wannan. Kuma ya hana cewa a saba ma shi Allah ko kuma a yi ɗa'a wajen cin dukiyar mutane ta hanyar ɓarna. Shi dai ɗan adam amintacce ne a bayan ƙasa wadda Allah ya bashi aminci kuma ya ajiye masa abubuwa na halal. Ya mamayar da shi khalifansa a bayan ƙasa. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ku ci daga abin da na azurta ku na sanya ku halifofina a cikin dukiyar ko kuma a cikin ƙasa. Amma na haramta muku wasu abubuwa, hususan na riba. Yace domin riba ɗaya ce daga cikin fiskokin aikata aikin haram wanda Allah Tabaraka wa ta'ala baya so, wanda kuma musulunci ya haramta. Sannan musulunci ya ƙirga cin riba daga cikin manya-manyan kaba'irai, manya-manyan zunubai da dukkan ayyukan sabo. Kai a gefe guda ma Allah ya gwama cin riba wato da shirka, ya kuma gwama ta da sihiri, ya kuma gwama ta da kashe rai ba tare da haƙƙi ba. Ma'ana kenan cin riba yana kama da shirka, yana kuma daidai wajen girman laifi da mai sihiri, yana kuma girman laifin daidai da wanda ya kashe rai, saboda ya halatta abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta. Aba Huraira ya ruwaito hadisi, Allah ya yarda da shi, daga manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama. Annabi yana cewa ku ji tsoron abubuwa guda bakwai masu halakar da al'umma, za su rasar ma al'umma komai na jin daɗi, kuma za su jawo ma al'umma komai na wahala. Sahabbai suka ce, ya manzon Allah, waɗanne ne waɗannan abubuwa? Annabi ya ce shirka da Allah. Na biyu ya ce yin sihiri, shine tsafi, bokanci. Na uku ya ce kashe rai ba tare da haƙƙi ba, ran da Allah ya haramta a kashe ta. Sannan ya ce sai cin riba, sannan kuma cin dukiyar marayu, sannan ba da baya a ranar yaƙi, sannan yi wa kamammun bayin Allah mata muminai a musu ƙazafin sun yi zina. Ku ji tsoron Allah ta'ala maɗaukaki kuma ku nosanci dukkan ƙofofin da za su jawo muku fushin Ubangiji da uƙubarsa. Ku kiyaye abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsorar da ku, wato ya tsoratar da ku cewa kar ku aikata shi in dai kuna masu imani ne. Sannan ku ji tsoron cin riba, domin ita riba tana daga cikin sabuba na la'antar ɗan adam, kuma Allah zai ƙi shi bayan ya la'ance shi. Lalle riba tana daga cikin manya-manyan kaba'irai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsoratar da mutane daga barinta, ya kuma tsoratar da mutane a cikin littafinsa, sannan manzon Allah ya tsoratar da mutane daga sha'anin riba a cikin sunnarsa. Sannan al'ummar musulmai sun yi ittifaki akan cewa riba haramun ce. Duk wanda ya aiki da ita, to babu shakka zai gamu da sakamako a gurin shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Riba Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi hani a kanta, kuma ya ce mutane su daina cin dukiyar mutane ta hanyar barna. Allah ya ce, na yi tanadi ga kafirai daga cikinsu azaba mai raɗaɗi.
Faɗin Allah da ya ce suna karɓar riba kuma suna cin riba, kuma gashi mun hana. Babu shakka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hana a ci riba, musamman ya hana Yahudawa. Kuma yau Yahudawan ake yi ma biyayya sau da kafa, duk abin da suka tsara suka jefo sai a karɓa a zuba. Su kuwa buƙatar su shine al'umma ta wahala. Suna karɓar riba, suna cin riba, suna yin dabarbaru iri daban-daban da wasu nau'o'in hanyoyi na daban na dabarbaru daban, da kuma hanyoyi waɗanda suke nau'i-nau'i na daban waɗanda suke akwai shubuha a cikinsu, domin su ci dukiyar mutane ta hanyar ɓarna. Allah ya ce, na yi tanadi ga kafirai daga cikinsu azaba mai raɗaɗi. Riba Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hana, kuma ya yi alkawarin zai azabtar da waɗanda duk suka yi ta ba su ci, ba su tuba ba, kuma Allah ya ɗaura yaƙi da su idan ba su daina ba. Ya faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, sannan ku bar abin da ya rage daga cikin riba in kuna da imani da ni, in ji Allah. Idan ba ku aikata hakan ɗin ba, ba ku tuba ba, ba ku daina ba, to Allah ya ce ina sanar da ku akwai yaƙi tsakanina da ku, kuma akwai yaƙi tsakaninku da manzon Allah. Idan kun tuba, to shikenan, capital na kuɗin ku naku ne, ba zan zalunce ku in ɓata kuɗin ba, kuma ba za ku zalunce ni da komawa cin riba ba. Ya bayyana, Allah ya fitar a fili cewa ta'ammuli da riba ko yin aiki da riba ko cin riba, ko ƙasa ce ko bankuna ne ko kuma mutum ne shi kaɗai yake ta'ammuli da ita, ya bayyana tana daga cikin munanan ayyuka waɗanda Allah baya so, kuma tana daga cikin jafa'i wanda Allah ke turo wa mutane musifa daban-daban, hatta ya kai matsayin toshe zukatan 'yan adam da kuma yaɗuwar sharri a cikin al'umma, da kuma yaɗa fasadi iri daban-daban, kai ma da halakar al'umma ɗin ɗaiɗaikunsu da kuma gurub-gurub ɗinsu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani yana cewa, ya ku masu imani, kada ku ci riba kuna masu ruɓanya ta ruɓanyawa. Ku ji tsoron Allah ko za ku samu wato rabo a wajen shi Allah. Ku ji tsoron wuta wadda na tanade ta ga waɗanda suke kafirai. Ku yi mun ɗa'a, ku yi ma Allah ɗa'a, ku yi wa manzon Allah ɗa'a. Babu shakka zan ji tausayin ku ta hanyar yin rahama. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa yana cewa waɗanda suke cin riba ranar lahira ba za su iya miƙewa ba daga cikin kabarburansu, sai dai kamar miƙewa na wadda aljani ya buge na daga shafa. Saboda sun ce ai saye da sayarwa ma misalin riba ne. Allah kuma ya ce na halatta saye da sayarwa amma na haramta riba. Wanda wa'azi ya je masa ya daina wannan daga wajen ubangijinsa ya hannu, to abin da ya rage masa mun bar masa, amma al'amarinsa yana ga Allah. Wanda ya koma ya ci gaba da cin riba bayan ya ji cewa an hana, waɗannan Allah ya ce su ne ‘yan wuta kuma za su dawwama a cikin wuta. Allah ya ce duk abin da kuka tara na dukiyar ƙasa ne ko na dukiyar mutum, wato ɗaiɗaikun mutane ko bankuna ko kasuwanci, duk abin da kuka tara shi da riba zan shafe albarkarsa, in ji Allah. Kuma Allah ya ce ba na son duk wani kafiri mai yawan zunubi. Shi yasa wasu malamai ma suka ce duk mai cin riba kafiri ne, saboda Allah ya ƙare ayarsa da cewa kafiri ne. Lokacin da Allah ya kwaɗaitar akan ayi sadaka, kuma yayi alkawari akan zai bayar da lada mai girman gaske wadda zai ruɓanya lada iri daban-daban, sai kuma ya ambaci halin waɗanda suke cin riba, waɗanda suke ninka riba a cikin kasuwancinsu na dukiya, ko kuma waɗanda suke cin bashi da ruwa, waɗanda suke hana dukkan wata hanyar alheri ta isa ga mutane, domin masu ba da kuɗin ruwa babu shakka sun toshe dukkan wata hanyar alheri da za ta isa zuwa ga wajen mutane. Sannan sun toshe hanyar alheri wadda shari'a ta sani. Sun canza wato bunƙasuwar dukiyarsu ta hanyar sadaka, sai suka juyar da ita ta bunƙasa ta hanyar cin riba. Allah sai ya ambaci halinsu a cikin lahira. Ya ce idan mun yaye ƙasa domin mu tada mutane da kabarurruka, su irin waɗannan mutanen ba za su iya tashi ba. Suna zaune kuma ana kiransu a wajen hisabi, kuma dole sai sun je. Allah sai ya siffanta halinsu da waɗanda in sun tashi ake girbe ƙafafuwarsu, kamar dai waɗanda aljanu suka shafa a wannan duniya. Wannan alama ce wanda Allah zai sanya wa masu cin riba a ranar tashin alkiyama domin a gane su da irin halinsu, kuma ta yadda Allah zai fura cikinsu kamar balan-balan, sai ya rufe idanuwansu, ya hana su ganin gabansu saboda manya-manyan ciki da suka tashi da shi a gabansu. Hadisi daga Abdullahi yake cewa manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa Allah ya tsinewa mutumin da ya ci riba, sannan Allah ya tsine ma wanda ya ciyar da riba.
Wato da wanda ya ba da riba da wanda kuma ya karɓi ribar, duk an tsine musu albarka. Kai, manzo Allah ya ce hatta wanda ya rubuta receipt ko ya cika form dan a ci riba, to shi ma Allah ya tsine masa kuma ya la'ance shi. Kai, ba ma wannan ba, kai baka yi rubutun ba, zuwa kai ka tsaya ka ce ka yi shaida, manzo Allah ya ce Allah ya tsine ma albarka. Ya ku bayin Allah, sabuban da suke jawo a rinka cin riba, abu na farko dai rashin imani ne da raunin imani da Allah. Domin da akwai nagartaccen imani na gaskiya wanda ya cika zuciyar ɗan adam da gamsuwa da abin da Allah ya raba da kuma jin tsoron fushin Ubangiji, tsarki ya tabbata gare shi, da ba za ka ci riba ba. Shi yasa Allah ya ce wanda duk yayi imani to ya shiryar da zuciyarsa. Kenan wanda zuciyarsa ta raya masa ya ci riba, Allah ya zare masa imani, ba shi da imani kuma bai yarda wato da rabon Allah ba da ya raba a bashi. Allah ya faɗa yana cewa zuciyar ɗan adam ba za ta wofantu ba daga imani face sai ta tunkuɗa shi zuwa ga waɗannan ayyuka munana na haram, kuma ba zai damu ba idan ya ci riban. Wani ma yana ganin a bashi ribar ya ta ci saboda yana ganin kawai ai duniya ce, kuma yana ganin in an mutu kamar ba komai, baya kyamar wannan abun ɗin, haka yake ji dukkan ayyukansa munana ne. Wasu kuma ma ma'aikatan akan riba suke aiki, su a nan suke ma aikin gaba ɗaya, ma aikinsu na rubuta riba ne da ba da bashi da ruwa, musamman wasu iraren bankuna da sauransu haka. Saboda haka suna ba da bashi ne da ruwa, abin da suke aikatawa kenan. Gashi ko manzon Allah ya ce ko shaida kai akan bashin da riba, Allah ya tsine ma albarka, ko rubutawa kai, Allah ya tsine ma albarka. Abu na biyu, raunin yaƙini da rabon Allah, wanda Allah in ya raba ku rabo ne na adalci. Allah Tabaraka wa ta'ala shine ya halitta kuma ya daidaita kuma ya kaddara ya shiryar kuma ya raba ya bayar da hikimarsa da ikonsa. Amma duk da haka mutane ba su gamsu da wannan rabon ba, sai sun ci riba. Ubangiji yana cewa mu ne muka raba a tsakaninsu rayuwarsu gaba ɗaya a wannan rayuwar duniya din. Arzikin Allah Tabaraka wa ta'ala, kwaɗayi mai kwaɗayi baya jawo shi. Nawa ne suka ci bashi a bankuna da riba ya zama sanadiyar barin garinsu, ba su yi kuɗin ba? Nawa ne suka ci bashi da ruwar sannan ba su yi kuɗin ba? Kwaɗayin mai kwaɗayi baya jawo arzikin Allah, dabarar mai dabara ba ta jawo arzikin Allah, biyayya ga Allah kaɗai ita take sa a samu arzikin Allah. Idan arzikin Allah ya zo, kwaɗayi wato ƙin mai ƙi baya hana shi zuwa, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin littafinsa. Yana cewa a cikin sama ne arzikinku yake da abin da ne muku alkawari na azaba. Na rantse da Ubangijin sammai, in ji Allah, kuma na rantse da Ubangijin ƙasai, in ji Allah. Mutuwa da tayarwa da hisabi da shiga wuta ko aljanna, wallahi kwatan kwacin yadda kuke magana a wannan duniyar haka zan yi shi, in ji Allah, babu shakku. Ibnu Mas'udin ya ruwaito hadisi yana cewa manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa ya ku mutane, babu wani abun da zai kusanta ku zuwa ga aljanna ya nesanta ku daga barin wuta sai da na umurce ku da shi. Sannan babu wani abu da zai kusanta ku zuwa wuta ya nesanta ku da aljanna face sai da na hana ku shi. Kuma ya ce Jibril ya yi busa a cikin raina, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce babu wata rai da za ta mutu har sai ta cika arzikinta. Menene naka na sai ka ci riba? Manzon Allah ya ce ku ji tsoron Allah, ku kyautata neman ku. Kada jinkirin samun arziki bai zo da wuri ba, kaga cewa ba za ka yi ba, ka je ka tattaro bashi da riba, ka tozarta kanka, ka tozarta iyalanka, ka tozarta danginka, ka ci mutuncin al'ummarka, saboda kawai kana son kai kuɗi ta wannan hanya din. Manzon Allah ya ce a gaya maka, kwaɗayin mai kwaɗayi baya jawo arziki, ƙin mai ƙi kuma baya hana kai arziki. Ba a samun abin da ke gurin Allah sai da masa ɗa'a. Abu Darda ya ruwaito hadisi daga manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yake cewa wallahi tallahi lallai arziki yana neman bawa kamar yadda ajalin yake neman bawa. Kuma na tabbata babu wani daga cikin ku wanda yake da shakkun ajali yana neman sa. Babu shakka kowa ya san yau in ya ga yau ya ga gobe, ya san ajali yana neman sa. Babu wani wanda arzikinsa baya neman sa, gamuwa ce ba a yi ba. Don haka jinkirinsa kada ya sa ka kwashi bashi da riba, kai ta wahalar da kanka, ka wahalar da iyalanka, ka rasa gidanka, banki ya ƙwace ya karɓa, ka kuma tozarta iyalanka, ka saka su cikin tsiraici. Na uku, abin da ke sa a ci riba shine gaggawa da yin arziki da kuma ƙarancin haƙuri. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiryar da mu zuwa ga yin haƙuri da yaƙini da cewa wa'adin Allah yana nan zuwa, ko ba daɗe ko ba jima.
Hadisin Jabir ɗan Abdullahi yana cewa manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa, ya ku mutane, ku ji tsoron Allah kuma ku kyautata neman ku. Babu wata rai da za ta mutu sai ta cika arzikinta. Domin haka jinkirin arziki, rashin zuwansa, kada ya dame ka, ka ji tsoron Allah, ka tsaya akan daidai. Ubangiji ya ce ku kyautata, manzo Allah ya ce ku kyautata nema, ku riƙi abin da yake halal ne, ku bar abin da yake haram. Abu na huɗu da yake jawo a ci riba shine son rayuwa ta jin daɗi da bincike da kuma son kamala da son yin gida mai girma da son abin hawa da son sa sutura mai tsada da makamancin waɗannan. Su suke ingiza wasu mutane da auren da bai kamata ba, da ingiza mutane domin sai sun je sun ci riba ko sun sayo bashi a cikin banki da riba, ba tare da tafakkuri da tunani ba akan mummunan ƙarshe da wannan bashin zai jawo musu, da kuma tsoron azabar Allah Tabaraka wa ta'ala da za ta afku da su a ranar tashin alkiyama. Amr ibn Shu'aibin yana cewa daga babansa, shi kuma babansa daga kakan ba Amr ibn Shu'aibin. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ku ci, ku sha, ku yi sadaka ba tare da barna ba, kuma ba tare da girman kai ba. Allah baya son ya ga wani bawa in ya masa ni'ima ya gan shi cikin talauci. Illoli da suke faruwa idan an ci riba a cikin ƙasa ko a cikin gidan mutum ko a al'ummarsa ko kuma a shikaran kansa ko kuma akan kasuwancinsa ko kuma ita ƙasar kanta ko ma gwamnatin kanta. Illolin da suke faruwa a kanta shine riba dai sababi ne na bala'i. Riba sababi ne na bala'i ko a cikin ƙasa ko a gidanka ko kuma akan kasuwancinka. Kuma riba sanadi ce wacce take jawo sharri, kuma sharrin mai yaɗuwa. Ba dole kai da ka ci riban ne kaɗai sharrin zai tsaya kanka ba, a'a, zai bazu. Lalle ma abocin riba ya sani daga cikin illar da Allah zai masa shine Allah ya kore shi daga rahamarsa, kuma yana da wani yaƙi tsakaninsa da Allah, kuma yana da wani yaƙin tsakaninsa da manzon Allah. Wannan ko ya bayyana a fili cikin faɗin Allah da ya ce, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah kuma ku bar abin da ya rage na riba in kuna da imani. Idan fa ba ku aikata hakan ba, to ku sani akwai yaƙi tsakanina da ku, kuma akwai yaƙi tsakaninku da manzon Allah a ranar tashin alkiyama. Abu na biyu daga cikin illar riba shine riba tana shafe albarkar kuɗi. Yau idan ka duba yawan kuɗi da muke da su, amma ba su da albarka, sun zama tokar banza ko yayi kawai, ba su da albarka. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala yana tafiyar da wannan dukiyar kuma, kamar yadda ya faɗa a cikin littafin sa yana cewa, ni Allah ni nake shafe albarka a cikin dukiyar da aka tara ta da riba, ni nake sa albarka kuma a cikin dukiyar da aka neme ta ta hanyar halal kuma ake cire mata haƙoƙi na Allah. Allah ya ce a gaya muku ku masu cin riba da masu ta'ammuli da riba, bankuna ne ko kuma kasuwanni. Allah ya ce a gaya muku Allah baya son duk wani kafiri mai yawan zunubi. Dan Mas'udu ya ruwaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa babu wani mutumin da zai yawaita cin riba sai ƙarshen sa ya zamanto zuwa ƙasƙanci. Idan da 10,000 kake da shi ka rena ka ciyo riba, to gobe idan ka koma 5,000 zaka kasa. Babu wani mutumin da zai ci riba, ko ƙasa ce take cin bashi, to wallahi billahi ta dinga cin bashin kuma ba ta da abin da za ta biya, kuma kullum baya take komawa. Wannan haka manzon Allah ya faɗi sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku daga cikin illolin riba shine Allah zai la'anci ƙasar ko ya la'anci masu cin riban akan komai na ta'ammulinsu da suka yi da riba. Domin hadisin Jabir ya tabbatar da haka, manzon tsira yana cewa wato Allah ya la'anci wato mai cin riba, kuma ya la'anci wanda ya ciyar da riba, kuma ya la'anci wanda ya rubuta riba, kuma ya la'anci wanda ya shaida akan riba. Manzon Allah ya ce dukkan su ɗaya ne, ba su da bambanci wajen laifi. Wannan a bayyane yake, littafin Allah ya haramta cin riba, ya bayyana cewa masu cin riba da mai shaida akan riba da wanda ya taimaka akan riba dukkansu suna cikin la'anar Ubangiji. Abu na huɗu daga cikin illolinta ita ce riba tana jawo ma al'umma rauni, tana jawo ma al'umma ƙasƙanci, tana jawo ma al'umma wulaƙantuwa a gaban Ubangiji, kuma sha'aninta zai zamanto bai da girma, bai da daraja a idanun waɗanda suke abokan gabarta. Yanzu wannan ƙasar tana da daraja a idanun waɗanda muka ciyo bashi a hannunsu? Yanzu wannan ƙasar tana da daraja akan abin da muke yi? Kusan ba wani abu, kuma za su samu sallada da fawa akan waɗannan, akan wannan al'umma ɗin.
Sai abin da suka ga dama. Muke cikin ƙasar, amma suke da shimfiɗa dokoki irin yadda suka ga dama abi. Babu shakka Ibnu Umar ya ruwaito hadisi yana cewa manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa idan kuka yi ma mubaya'a ta cin bashi da ruwa, shi kuka yadda kuma shi za ku yi tai, kuka yadda da kiwon dabbobi kawai shine abin da za ku yi ba bin Allah ba, kuka yadda da shuke-shukenku da dabarbarunku, kuka bar jihadi, kuka bar bin Allah, Annabi ya ce to Allah ko zai sallada muku kaskanci, ba zai fitar da ku ba daga cikin wannan har sai kun koma zuwa ga addininku. Abu na biyar daga cikin illolin riba shine ya ishe kowane mutum uquba ga mai cin riba. Yau dai dukiyarmu ta zama ba ta da kima, kuɗinmu ya zama bai da daraja saboda bashi da ruwa da ake ɗiba. Kuma kullum abin da ake yi komawa ake ana yayibowa ana ƙarawa, sannan kuma kullum naira ƙara faɗuwa take, sannan kuma kowa yana ganin bala'in yadda yake faruwa a jikinsa da kuma yadda duk abin da ka sa yanzu ya gagare ka. Wannan shine musifar riba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce na halattar da saye da sayarwa, amma na haramta cin riba a cikin dukkan ta'ammuli na kuɗi. Abu na shida ya ce cin riba yana kawo intisharul batala, wato shine yaɗuwar zaman banza a cikin ƙasa. Ya jama'a, yanzu ina aikin yake? Cikin miliyoyin matasa da ka samu ba su da aikin yi, suna zaune. Riba ce ta gurguntar da ƙasar kuma ta hana ta samun yadda za ta. Don haka sai aka zamanto zaman banza shi yake yawa. Zaman banza da baɗala da ayyukan ɓarna su ne za su yi ta yaɗuwa, su ne suke cika kwararo layi layi. Za ka samu matasa suna zaune zaman banza, duk da musulunci yana kwaɗaitar da a tashi a aiki, amma ƙasar kullum ci baya take da yawan waɗanda suke zaman banza. Anas ya ruwaito hadisi domin ya nuna wa mutane kwaɗaituwar yin aiki. Manzon Allah yake cewa idan alkiyama ta zo za ta tsaya, ga ta nan kuna kallonta tana zuwa, amma a hannun ɗayanku akwai itacen da zai dasa don amfanin mutane, ya dasa shi saboda mutane su amfana. Wannan yana nuna maka kenan ba a zaman banza a cikin al'umma. Amma yau ya zamanto al'umma ta zamanto haka. Malamai suka ce ai masu cin riba su suka tsadantar da wasu abubuwa, suka hana biyan bukatun mutane, sai an ba su bashi, sai sun ba da bashi da ruwa, don haka sun ƙi su warware matsala. Suka ba da bashi da ruwa da riba, suka wofantar da duk wani amfani da al'umma za ta samar da amfanin kuɗi, suka karya dukiyar mutane. Babu shakka wanda zai wa'azantu mumini, wato mai shiryayye, shi yake wa'azantuwa da abin da ya samu wani. Mun ga ƙasashe da yawa irin abin da ya same su, amma dai har yanzu wannan ƙasar ba a wa'azantu ba, kuma ba a da niyyar wa'azantuwa, bashin kawai ake ta ɗebowa ana zubo shi. Shaƙi taɓaɓɓe shi ne wanda aka rubuta masa taɓewa tun yana cikin uwarsa. Abu na bakwai daga cikin illolin wato riba shine yaɗuwar hasada. Hasada za ta yi ta yaɗuwa a bayan ƙasa. Dan mai ba za a maka hasada ba? Wanda ba shi da shi ya zo neman bashin 2,000, ka ce sai ya biya 4,000. Dan mai hasada ba za ta faru ba? Dole ƙiyayya ta faru, domin masu cin riba su suka tsadantar da wasu buƙatar fakirai, suka mai da su talakawa dan dole. Don haka dukkanmu yanzu a ƙasar mun tashi mun tasan mu zama talakawa domin halin da muke ciki. Sannan kuma a wannan lokacin ne wala Allah halaka za ta samu al'umma wacce kila ba mafita a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce na hane ku cin riba. Abu na takwas da yake samun mutane shine hana ruwan sama. Daga Ata Ibnu Abi Rabaha, Allah ya daɗe shi, yana cewa Annabi Musa yana cewa ya Ubangiji, wannan ruwan baya sauka, ruwan sama baya sauka. Yace in ya sauko kuma baya amfani, ya Allah. Sai Allah ya ce masa yawan zina da kuka yi ne shi yasa baya amfani, sannan kuma da bayyanuwar cin riba a cikin ku shi yasa ruwan sama baya amfani. Abu na takwas ko na tara shine masu cin riba zan shafe siffar su ranar tashin alkiyama, in siffanta musu siffar alade da kuma birara saboda barnar da suka yi a bayan ƙasa. Bayan wannan yake cewa riba dai saɓan Allah ne, kuma yana hana karɓan addu'a ga masu cin riba. Yau kaga duk yadda aka haɗu a majalisi aka haɗu, kowa cewa yake sai addu'a, amma har yanzu ba a ga ijaba ba, har yanzu nan ba a ga amsa ba, kuma kullun cewa ake sai addu'a, saboda cin riba da ƙasar take yi da yayo bashi da ruwa ya hana ma a karɓi addu'ar. Allah ba zai karɓi addu'ar ba. Dama ya ce haka ne, zaɓaɓɓun kuma za su yi addu'a ba zan karɓa ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala.
Sa'annan banda wannan, yana cire albarkar rayuwa. Rayuwar mutane za ta zama ba ta da albarka. Yanzu wani tun da gari ya waye ba zai iya nuna maka wani abin kirki wanda yayi zai yi gadara da shi a gun Allah ba, saboda rayuwar ba ta da albarka. Ya ƙare wunin gaba ɗaya bai yi sallah ba, bai samu kuɗin ba, sai zage-zage. Ina albarka a rayuwa? Sa'annan masu aiki ba za su ga albarkar abin da suke aikatawa ba. An biya salary sai ka ji kamar ba a biya ba. An baka albashin sai ka ji kamar ba a biya ba. Kwana biyu komai ya ƙare, ka sake komawa gidan jiya. Riba ce tsaba ta same ka, domin da kuɗin riba ake biyan ka, da haramun duka ake ta yi. Saboda haka akwai matsaloli. Banda wannan kuma akwai ke ƙasar zuciya da zai samu mutane, babu tausayi. Yanzu ina tausayi yake a cikinmu? Kowa baya tausayin ɗan uwansa. Sannan kuma ga bijire ma aikin alheri. Duk inda ka zo da aikin alheri, mutane ba za su yi ba. Wannan mutane abin da ya fi damun su, ina sharri yake su fada, ina inda sharri yake su aikata. Banda wannan kuma ya ce akwai hirmanu tayyibat, dukkan tsarkakan abubuwa zan haramtawa mutane. Yau ina zaka samu gwandar daji? Yau ina zaka samu ƴaƴan itace da ake samun su a barkate a bayan ƙasa? Ina zaka same su? Abubuwa tsarkakakku duk na haramta muku. Bayan wannan ya ce hatta iskar da kuke sheƙa sai na gurɓata ta. Saboda haka an ci riba, amma sai a zo wasu mutane su zo su tsaya suna cewa canjin yanayi ne. Riba ce kawai Allah ya gurɓata mana iska. Hatta iskar da za mu shaƙa, manzo Allah ya ce sai an gurɓata ta saboda muna bashi da ruwa. Saboda haka akwai tsarewa kuma daga dukkan ƙofofin alheri. Duk inda za mu bi mu samu alheri, to sai kaga Allah ya toshe ƙofar. Dan haka da mu da jagororinmu da 'yan majalisarmu da gwamnatocinmu da shugabannin ƙasashenmu, duka kowa yanzu an toshe masa ƙofa. Duk mun rasa inda alheri, ina za mu bi mu fita? Kowa ya shiga cikin wahala. Sa'an nan kuma Allah ya ce zan yi iflasi a ƙasar, ma'ana zan karya arzikinta, zan lalatar da arzikin, zai zama ba kowa ne yake amfana da shi ba. Sannan daula za ta zamanto banza, wasu ne za su mulke ta, su rinka ihu a kanta, suna sallada mata dukkan abin da ta ga dama. Duk inda suka yi tsawa sai an tsaya. Na haka yanzu hatta shugabannin ƙasa, hatta waɗanda suke mulki, suna jin tsoron waɗanda suka karɓo bashi. In sun yi tsawa dole su tsaya a inda suka ce su tsaya. Ba yadda muka iya. Saboda haka mun ɗau hanya ta zama bayi. Sannan kuma ya ce wannan sharrin halin da muke ciki, babban bala'in da ya fi shi shine sharrin da zai biyo bayan mutuwa. Ku yi wa manzon Allah salati. Allah, ka yi ma manzon ka tsira, ka yi albarka a bisa annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, muna roƙonka ka kyautata halinmu, ka kyautata halin al'ummarmu. Allah, ka ji tausayinmu ya Allah, ka ji tausayin wannan al'umma. Allah, ka ji tausayinmu ya Allah, ka ji tausayin wannan al'umma. Allah, ka yi rangwame gare mu ya Allah. Ubangiji, ka yi rangwame ga wannan al'umma. Allah, ka amintar da tsoron da al'umma take ji. Allah, ka amintar da tsoron da take ji. Allah, ka canza wannan tsoro ya dawo aminci. Ya ma'abocin ɗaukaka da girma da buwaya, ya ma'abocin girma da ɗaukaka, ka ɗauke dukkan bala'i daga al'ummar musulmai. Abinda zai wulaƙanta su ya wulaƙanta al'ummar su, Allah ka ɗauke shi. Ya Allah, ka kyautata halayyarmu, ka cire mu daga halin ƙasƙanci da wahala da rahamarka ya Allah. Ubangiji, muna roƙonka ya Allah, ka saukar da rahama daga wajenka wadda za ta gyara halinmu ya Allah. Allah, ka fitar da mu daga baƙin ciki. Allah, ka yaye mana takaici. Allah, ka fitar da mu daga baƙin ciki. Allah, ka yaye mana takaici. Allah, ka ɗauke mana fitina wanda ta bayyana da wanda ta ɓuya. Allah, ka ɗauke mana fitina ya Allah. Allah, ka yi gafara ga muminai da suka mutu, da muminai mata da suka mutu, da musulmai maza da suka mutu, da kuma musulmai mata da suka mutu. Rayayyu daga cikinsu da matattunsu, Allah ka yi musu rahama. Allah, jagororin wannan ƙasa ka yi musu muwafaka zuwa ga abin da ya dace da kuma kai kake so ya Allah. Allah, kiyaye garuruwanmu ya Allah. Allah, kiyaye garuruwanmu ya Allah daga dukkan wani sharri da abin ki. Allah, ka kiyaye dukkan garuruwan musulmai. Allah, ka kiyaye dukkan garuruwan musulmai daga dukkan wani sharri da abin ki. Allah, muna roƙonka ya Allah, mutanen Falastinu, Ubangiji ka sanya taimakonka ya Allah. Ubangiji, ka sanya taimakonka ya Allah. Ka taimaki waɗanda aka zalunta ya Allah. Ubangiji, ka taimaki waɗanda aka zalunta ya Allah. Ya Allah, wanda ke nufin ƙasarmu da sauran garuruwan musulmai da fitina, Allah ka shagaltar da shi kansa. Allah, ka shagaltar da shi kansa. Allah, ka shagaltar da shi kansa ya Allah. Allah, mun haɗa ka da shi ya Allah, kuma mun barka da shi ya Allah, domin ba zai gagare ka ba ya Allah. Allah, mun barka da shi ya Allah, domin ba zai gagare ka ba ya Allah. Ubangiji, ka sanya tsare-tsarensa ya zamanto halaka a kansa ya Allah.
Ya ku bayin Allah, ku ambaci Allah ambato mai yawa, ku tsarkake shi safiya da maraice. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.